Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu zai ci gaba da leƙawa lungu da saƙo inda masarautu suke domin kawo muku abubuwa na al'adu, wato na masarautu na gargajiya, musamman a nahiyoyi na Afirka. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna Jamhuriyar Nijar, inda za mu kawo muku wani gagarumin naɗi a ƙasar wato Doso, wato jihar Dosso, a yankin garin Dogon Dutse, ƙaramar hukumar Dogon Dutse. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna farfajiyar fili tare da mai martaba Sarkin Arewa, wato sarki na Dogon Dutse. Kamar yadda kuke gani a wannan farfajiya, an taru ne domin a zaɓi waɗanda za a naɗa a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, wannan naɗi za a yi ma mai gari biyu. Kamar yadda muka samu labari, za a yi ma Malam Usman naɗi tare da Ibrahim. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wannan naɗi a lokacin da ake gudanar da zaɓen su kansu wa'anda za a zaɓa. So ga su nan, mutum biyu ne cikinsu za a zaɓi guda ɗaya wanda za a naɗa a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, wannan maza da mata ne suka hito kwansu da kwarkwatarsu domin su zaɓi wanda ya cancanta. Domin ita ƙasar Nijar tana da wani tarihi a tun talitaini, a masarautunta sun shiga cikin gwamnati, tsarin gwamnati. Tun daga lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo, sun tsara yadda za a yi al'adu ko kuma tsari na masarautu. Duk masarauta sai an zaɓi basarake kan nan, ko da ya cancanta ko ya gada, za a fiddo su. In a gida ɗaya ne, za a fiddo su ko su biyu ko su uku. Sannan a cikin dangi da family ɗinsu da kuma waɗanda ke zaɓen su kansu wa'annan masu mulki, wato masu gari kenan. To za a hiddo su a farfajiyar fili su zaɓi wanda suke buƙata da kansa a akwatin zaɓe kamar yadda ake siyasa. Ku kasance da wannan shiri domin ku ga yadda wannan shiri zai ƙayatar da ku, domin ganin yadda su al'adar ƙasar Nijar ta fi kowace al'ada a tsauri da kuma bin dokoki na mulki, musamman na gargajiya. Ku kasance da mu a wannan farfajiya har zuwa wajen naɗin da za a yi a halin yanzu.
Gidan mai martaba shirya da arna Amadu sabon sarki a arewa, yau ga mutan siya mun zo na ne. Gidan mai martaba mai da arna Amadu sabon sarki a arewa, yau ga mutan siya mun zo na ne. Amadu sabon jagoran gaskiya, yau ga mutan siya mun zo na Sarkin Tudu Ibrahim Kamo, yau an naɗa shi mai gari na tsintsiya. Sarkin Tudu Ibrahim Kamo, an naɗa shi mai gari na tsintsiya. Ga mai martaba Ahmadu Sabo ya iso. Mai martaba mai da arna Ahmadu sabon sarkin arewa, yau ga mutan tsiya mun zo na ne. Ga mutan tsiya mun zo na ne. Ahmadu Sabo ne na sarakuna. Bako zara asali dan sabo. Kakakin jini da mai kiwaye. Yarawa ko ba kushe na ne. Yarawa ko ba kushe na ne. Ko zarawa ko ba kushe na ne. Mai guba ko ba kushe na ne. Shin tudawa ko ba kushe na ne.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan rana ce da ake naɗa masu gari a wannan gari na Tudu, wanda shi mai martaba Dr. Ahmadu na Sarkin Arewa zai naɗa a halin yanzu. Al'ummomi da dama sun zazzauna domin ganin yadda za a kaya a wannan wuri, kamar yadda muka ji daga Muhammad Salisu.
Kamar yadda kuke gani, daga nan ɓangare na akwai malaman lafiya, wato likitoci, domin kawo su don samun lafiyar mutane, kada a samu hatsaniya ko haɗari ko kuma wani wanda ke da rashin lafiya ta tashi. An kawo su ne domin medication, wato su duba lafiyar mutane. Kamar yadda kuke gani, wannan wuri ya ɗauki tsari kala daban-daban. Daga wani ɓangare za ku ga al'ummomi na gari ga su nan sun zo, nan kuma ga malaman asibiti, daga nan ɓangaren kuma ga malamai na ƙidayar kuɗi da aka haɗa masu wa'anda za a naɗa. Daga nan ɓangaren kuma akwai makaɗa, kamar yadda kuke gani ga su nan. Mawaƙa da makaɗa ga su nan zazzaune suna jiran ko ta kwana a gama wannan zaɓe domin su wasa wanda suke buƙatar su wasa. A wannan wuri da kuma wannan ban al'ajabi na wannan ƙasa ta ƙasar Nijar, sai dai mu ce Allah san barka, don a cikin nahiyar Afirka idan ka duba a ƙasashe za ka ga cewa kowace ƙasa da tsarinta. A ƙasar Nijar ita kanta wannan tsari ne domin wato ƙaddamar da shi kanshi wanda za a naɗa, domin a tantance shi yana da masoya ko ko baya da masoya, sannan ya yake da mutanen gari a duk a wannan rana. Sai ku kasance da mu domin ganin yadda shi kanshi wannan abu yake gudana. Kamar yadda kuke gani, mata da maza, kowane duk wanda yake bayan wanda yake buƙata, za a yi delegating mutane waɗanda za su kaɗa ƙuri'a. Gashi nan ana voting. Lokacin da za a naɗa mai gari sai jama'a sun zaɓa, ba wai shi sarki ke selecting mutum da yake buƙata ba domin a ƙaddamar da shi a wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, wannan farfajiya an zo ne ba don naɗi ba, don a zaɓi wa'anda za a naɗa. So masu garin nan guda biyu ne, akwai Muhammad Yusuf, akwai kuma Ibrahim Tamo. Su ne ake tunanin za a naɗa. Sannan waɗanda za su zaɓa su ne ake kira a halin yanzu, kamar yadda kuke gani a wannan farfajiya. Kamar yadda kuke gani, wa'annan jami'an tsaro ne na ganin cewa an kaɗa wannan ƙuri'a, an zaɓi wanda ake so. Ga su nan sun kai gaisuwa ga mai martaba a halin yanzu. Ga su nan dukkaninsu ilahirinsu mabiya ne da suka kai gaisuwa. Ga su nan matasa ne, security ne suke kula da wannan shiya, da kuma mabiya da kuma wato dagatan gari da kuma dattawan gari kenan. Ga su nan sun kawo gaisuwa a fadar mai martaba Sarkin Arewa, kamar yadda kuke gani, a Sarkin Dogon Dutse.
Bashiru Umaru.
To masu kallon mu, Mamman Ilyasu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kaɗa ƙuri'a, wato sun yi vote a wannan farfajiyar fili. Mamman Ilyasu, za mu so mu ji ya wannan tsarin wannan abu yake.
To, wannan tsari dai, vote da mun kai na zaɓen mai gari, mai gari dai namu bai da wani ɗan takara, shi ɗaya ne mun rade mai, shi ɗaya ne mun ka zaɓa. Kuma mun yi vote, alhamdulillah mun yi vote.
Akwai mai garin da ke da wani ɗan takara?
A mu dai nan mai gari bai da wani ɗan takara hakan ga, shi kaɗai ne dai mun ka zaɓa.
To idan bai da wani ɗan takara, dole kuma sai kun zaɓe shi?
To yana da kyau bisa ka'ida ma'aikanta ya kamata a yi zaɓe a tantance da tabbas shi na da masoya hakan gashi.
To idan wannan tsari na ga cewa kaman ana zaɓe na ɗan siyasa, idan ba a zaɓi mutum ba, me kake gani abin zai haifar?
To shi dai haka nan bai yi ba, yana da kyau a ce an zaɓi mutum, tabba kenan jama'a sun yarda da shi kenan.
Shi ne zai ba da alama cewa an yarda da shi.
Shi zai ba da alama cewa da an yarda da shi sosai.
To me za ka ce da kai wannan zaɓen?
Alhamdulillah, mun yi godiya da wannan rana kuma alhamdulillah, alhamdulillah mun yi godiya.
Menene fatanka ga shi mai gari da za a naɗa?
To fatan mu dai Allah ya bashi jagorancin mutane, Allah ya bashi jagorancin mutane, shi muke fata. Allah ya tabbatar da alheri.
To me saƙonka ga shi mai martaba sarki?
To mai martaba sarki muna godiya gare shi, muna godiya, muna godiya. Saƙona dai muna godiya gare shi.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da president na siyasa a garin Yamai a wannan farfajiya ta wannan zaɓe da ake na mai gari. Za mu so mu ji ya wannan tsarin yake.
To, salamu alaikum. Sunana Ibrahim Umar na mata.
Za mu so mu ji wannan tsari na zaɓe da ake yi. Akwai mai garin da mun san cewa baya da abokin hamayya. Me yasa ake kaɗa mai ƙuri'a?
To masha Allah, waga tambaya da ka yi mini tambaya ce mai ma'ana. Mai gari ne da bai da abokin hamayya saboda 'yan gari duka sun zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Kenan kowa ya bi. Kenan in kowa ya bi, babu abokin adawa. Alhamdulillahi, kuma mun yi godiya sosai tunda zuri'anmu ta zama zuri'a guda, babu bambanci, babu wariya. Alhamdulillahi.
To, za mu so mu ji wannan tsari, dole sai an yi wannan zaɓen kan nan a ƙaddamar da naɗi?
Eh, dole ne sai an yi zaɓe, saboda shi zaɓe shine zai ƙarfafar da zaman shaida an zaɓe shi. Eh, amma in ba haka nan ba, ga bai kai sai an yi zaɓe ba, tunda kaga kwali 116 ne kuma babu abokin hamayya. Amma saboda hukuma, ka san muna cikin kuma kundin siyasa, kenan an ce zaɓe, dole dole sai an bi doka, dole sai ka ka gewaya bayan zana, ka zo ka kaɗa cikin sanduki.
Menene fatan ka ga shi kan shi mai gari?
Eh, fata ta zuwa da mai gari dai ƙanina ne, ƙanina ne na jini, tunda uban shi da ubana uwarsu ɗai ubansu ɗai. Kenan fatar da zani da kiran da zani zuwa gare shi, ina mishi dai fatan lahiya da yawancin rai mai albarka da shi da iyalin shi. Sannan kiran da zani zuwa gare shi, sai ya ɗauki haƙuri, saboda daga yau ya zama jibigi da inda an ka aza maka shugabanci, an aza maka larura. Kenan haƙuri ne za ka yi da jama'a, sai ka jayo su, kuma kai ne za ka zama madibi zuwa da wannan jama'a. Idan ka yi abun ƙwarai, gari ne ya yi abun ƙwarai. Idan ka yi lala, gari ne ya yi lala. Kenan fatanmu mun san shi, mun san shi da tabi'a ta gari, kuma Allah ya sa ya dawwama ciki.
Menene fatanka ko kuma menene tsarabarka ko goronka ga shi kanshi mai martaba Sarkin Arewa?
Eh, fatan mu zuwa da sarki mai martaba na Arewa, sai mu ce Allah shi ƙara mishi lahiya da yawancin rai a bisa karagashi, saboda sarki ne wanda tun lokacin da ya hau sarauta kowa ya rai da ya bi, kuma kowa ya ga bambanci, babu bara bara. Eh, shina sauraron talakawan shi, kuma idan an zo wajen shi, mai gaskiya ya ɗauki gaskiyar shi, wanda bai da gaskiya ya ɗauki rashin gaskiyar shi. Kenan muna ƙara roƙon Allah, muna ƙara roƙon Allah, Allah ya ja zamanin shi, Allah ya ƙara mishi lahiya da yawancin rai.
Menene kiran ka ga sauran talakawa da shi kanshi mai gari zai mulka?
Eh, kiran da za ni da talakawa, ka san an ka ce talaka idan ya saka gaba sai ta yi kwance yana ta mahakoshin hida kai za ka yi mai. Kiran da za ni zuwa da talakawa, shi mutum idan an sa shi gaba, za a bi shi sai da ƙafa, za a yi mai ladabi da biyayya. Idan ka sa mutum gaba, idan ba ka yi mai ladabi da biyayya, ka yi aikin banza. Kenan talakawa sun ka sa shi gaba, su duka mishi, su saurare shi. Idan shi kan shi zai sake hanya, cikin ladabi da biyayya su kwatanta mishi, ba cikin tashin hankali ba.
Mun gode, President, da wannan gudunmuwa. Inda ya zo a wannan biki na naɗe-naɗe da aka zo na masu gari a wannan wuri, za mu so mu ji daga bakinsa. A ranka da za mu so mu ji ya kaji da aka yi wannan naɗi, kuma menene shawarar ka ga su wa'anda aka naɗa?
To, masha Allah, alhamdulillah. Lalle muna yi ma Allah godiya da ya gwada mana ga rana cewa da mun zaka naɗin sarki na tudu, mai gari na tudu na Tanciya. Abinda muke musu fata, muna musu fatan alheri. Ubangiji Allah ya ba su ikon riko, kuma Allah ba su ikon yi ma jama'a adalci, saboda shi wanga jagoranci nauyi ne an ka aza musu na jama'a. To kuma an aza ma nauyin jama'a, an aza ma aiki.
Kuma ina nuna farin ciki ne da an ka soma wannan sabga An ka kare ta lami lafiya. Allah Ubangiji tanya su riko, Allah ya ba su zuciya adalci. Wanda duk ya zo wannan wurin kuma Allah ya kai shi lahiya. Ku kuma da kuka zo, 'yan jarida da sauran ku kuma, Allah ya tabbatar da alheri, Allah shi muku albarka.
Wane kira za ka yi masu su kansu?
Masu gari, kira na farko da zan ce musu, su yi adalci. Shi dai zan ce na farko su yi adalci, na farko kuma su nemi shawarori na gari da mutane, ko ba gaskiya ba?
Kamar yadda kuke gani, fili dai ya ɗau harami, kowa na nan kuma gaban idon kowa ake kaɗa wannan ƙuri'a domin zaɓar wa'anda suka cancanta a naɗa a wannan wuri.
Wanda ya kar ya wuce haka. Kwai kar ya wuce. Kwai kar ya wuce. Kwai kar ya wuce. Kai, ku buɗe, ku buɗe da Allah su tora Allah. Ku buɗe su taho kai. Ku buɗe su taho. Wanda duk ya kar ya wuce. Na haka, na haka.
Allah ya ba mu ikon ci gaba da wanga abubuwa da mun ka fara tare. Abu ne wanda dole mu yi murna.
Jama'a, salamu alaikum. Wanda aka yi mun kare, an kare zabe. An kare zabe dawa mutum biyu na basa nan, an ce sun zo sun yi zabe. Yanzu abun da ya saura a bada sakamakon zaben. Ga shi directeur état civil ya ɗebo.
Allah ya saka da alheri, Allah ya yi jama'a albarka. Na gode da abin da sun kai, Allah ya saka da alheri.
Bismillah. Duk abin da za ka yi ga duniya ka ce bismillah, Rabbu mai cikakken kyauta. Allah kwangare ka roƙo shi ka yi. Tudawa, barka da kwanan ku, barka da wuni, barka da yau mai rana mai kamar ta yau ta kama. Tudawa, yau bukin ga naku ku adda shiya. Tudu makin kayan nesa tukuri gigi ta maza ga almajiri na sabon sarki. Ga almajiri na sabon sarki, Bozar jikan Bozar mai giwaye magajin Sabo ɗan Marafa mai kujera da maza alƙalamin gaskiya ɗan Sabo. Toron giwa sha zamani, bi da an na gagara maƙiya. Lahiya da waziri ɗan Nana, waziri ɗan Nana, na mai arewa.
Amma inda ka ce Tanciya sai ka ce Tudawa, inda ka ce Tudawa sai ka ce Tagwan, inda duk ka ce Tagwan sai ka ce Arewa. Mawarin ba za mu iya fara wannan tarihi ba, ba mu kwatanta muku mina na aka ce ma Arewa, suwana aka ce ma Arawa. To, kowa ya san Arawa an ce da Borno sun ka zo. Arawa garwayan Bare-bari na da Bubawa. Wanda ya hito da Borno nan shi na aka ce ma Ari. Ya zaka ya aihi ya armi diyar Baura da aka ce ma Kwadu ko a ce mata Fatima.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan wanda za a naɗa ne tare da mabiya suke rangadi, sai an zagaye runwa sau uku kanan a zo farfajiyar filin da za a yi naɗin, wanda daga nan ne Za a naɗa shi ya zama shine sarkin Tudu na wannan gari. Kamar yadda kuke gani, Sarkin Dogon Dutse, Sarkin Arewa, ya ba da dama, ya amince da yardarsa, ya ba Kingmakers, wato masu naɗi, da su zo su naɗa wannan bawan Allah a wannan fili. Kamar yadda kuke gani, 'yan uwa da abokan arziki da kuma su Kingmakers a wannan wuri su ne suka halarci wannan runwa da kuke gani. Ga makaɗa da kuma jami'an tsaro a tsaye, kaman wato 'yan sintiri kenan na ƙaramar hukuma, wanda su ne ke kula da wa'annan wuri, da kuma jami'an tsaro wanda suka hada da 'yan sanda da sojoji da kuma 'yan sa kai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a farfajiyar filin naɗi. Za ku ga yadda za a yi wannan naɗi insha Allahu.
Da farko muna ma Allah godiya da ya gwada mana wanga taro, an yi shi lafiya, an ƙara shi lafiya. Lalle kiran da za mu yi ga waɗanga masu garuruwa shine su da'awar su za hankuri da jama'a. Dan an ce jagora dole sai da hankuri da jama'a. Kuma duk abin da za su yi, su zan suna kiran shi jama'a su ga haɗin kai. Saboda in jama'a su tana haɗin kai, su ma za su jin daɗin tahiyar. Kuma su kuma al'umma waɗanda sun ka zaɓi waɗanda mutane, muna roƙon su, su ma su musu su kama musu tahiyar su. Saboda ka sa mutum gaba, in baka kama mishi ba, ka gani ta ba za ta yi ba. Kenan goyon baya mai wanda duk a gaba yana son goyon baya mutane waɗanda a baya gare shi. Adalci ne aka so kowa ya ma kowa. Kai da aka ba kai adalci, su ma ba su maka adalci.
Muna mishi
fata alheri ya an yi cikin tsawon lokaci. Allah ya ba shi ƙarfin adalci. Ko wakili ne na gwamnati a yanzu, wakili ne na Sarkin Arewa, kuma wakilin al'umma. Nauyi ya rataye gare ka, kamar da ka ji préfet ya ce, kada ka yi bambanci, ka haɗa al'umma, ka yi adalci, tare da fatan alheri a gare ka. Da kusan na ce mai gari ba za ka zama kuma Sarkin Tudu mai cikakken inci. Allah ya sa da mana.
Sunana Alhaji Abubakar Dambaji, wanda a ƙarƙashin fadar Mai Martaba Sarkin Arewa. Na farko, muna yi muku babbar godiya da wannan alheri da kun ka kama Sarkin Arewa da Arewa gaba ɗaya. Muna fata wannan gidan rediyo naku, game da wagga anniya da ya sa gaban shi, muna fata Ubangiji ya ƙara karrama shi a ƙasar Nijar da ƙasashen Afirka, hamma da ƙasashen duniya gaba ɗaya. Saboda yau babban babban alfahari na gare mu, kuma ya zan babban tarihi. Kun iske Arewa gaba ɗaya ta game ranar da zai naɗa Sarkin Tudu guda biyu a nan ƙasar Dogon Dutse. Ƙasar Arewa duka ta haɗu, mayya-mayya na ƙasar Arewa sun haɗu. Don haka wannan gidan rediyo muna mishi fatan alheri. Ubangiji Allah ya karrama shi, ya ba ku ƙarfin gwiwa bisa ga ayyukan.